Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanzun kan ba shi da wata matsala, komai yana tafiyar masa daidai, sai dai abin da ba a rasa ba na ƙalubalen rayuwa, wanda ba a taɓa raba bawa da shi ba, musamman ma irinsu da ke ɗauke da nauyin al'umma. Duk yanda aka so nutsuwar Jidda abin ya gagara, sai da 'yan sanda suka kira Uncle Yahaya waje don su yi magana, sai aka ga Jidda ta lafa daga fuske-fusken da ƙarar da take yi. Hakan ne ya saka Umma da ke kuka son fahimtar wani abu, amma ba ta ce komai ba. Ta ci gaba da tofa ma Jidda addu'a. Bayan kamar minti 10 Uncle Yahaya ya dawo, yana shigowa Jidda ta tashi a guje za ta bar wajen. Riƙe ta Zara da Walida suka yi da ƙyar, da taimakon Uncle Yahaya suka kai ta ƙasa. Cikin kuka Umma ta ce, "Uncle ɗinsu, ka fahimci abin da na fahimta kuwa akan yarinyar nan?" Kansa ya jinjina alamar i, idonsa jajir shi ma saboda damuwa ya ce, "Maman Nafisa, Jidda ba ta son maza su raɓi inda take. Lallai akwai abin da ke faruwa da ba mu sani ba, dan da ƙafa fa ta zo gidan nan tun daga can gidan, kuma yanzu 'yan sandan nan wai fa an turo su ne su kama ta. Saboda Alhaji Garba da ɗansa suna asibiti sanadin ƙwala musu abu da ta yi, amma halin da suka ganta a ciki ya saka su komawa." Daga Umma har su Walida kuka suka kuma fashewa da shi. Uncle Yahaya ya ce, "Ba kuka za mu yi ba, Maman Nafisa. Bara na je na yi sallah na zo da Malam Alfa." Da to suka amsa. Uncle Yahaya ya fice zuciyarsa cike da tausayin Jidda. Tun da ya fita sai Jidda ta kuma samun nutsuwa, don haka su Umma suka kama ta zuwa ɗaki. Saboda mutane maƙwabta da suke shigowa jajanta abin. Wasu ko gulma ce ta kawo su. Asibiti kam da ƙyar aka samu jinin da ke zuba akan Alhaji Garba ya tsaya. Shi ko Bala suna ma zuwa ya farfaɗo don bai wani bugu ba sosai. Allurar bacci suka yi masa don ya samu hutu. Ran Hajiya Deluwa da Ashir kam ya kai ƙololuwar ɓaci, musamman ma da 'yan sanda suka zo suna kora musu bayanin wai ai Jidda ta haukace. Su ko ta yaya za su kama mara hankali? Tamkar Ashir ya make su haka ya ji. Hajiya Deluwa kuwa da ta san abin da ya faru, komawa ta yi gefe ta kira malaminta ta ce ya warware asirin da ya ma Jidda, amma ya yi wani abu a kan Alhaji Garba don ya saki Jidda. Da to kawai ya amsa mata, don shi fa akwai abin tsoro ma da yake hangowa game da wannan abin da suka aikata. Shi ya sa ma tun kan ta kira shi ya warware na warin jaɓen da Jidda ke yi, saura ma ɗayan. Shi ma Alhaji Garba wajen ƙarfe 9 aka samu ya farfaɗo, allurar barci suka sake masa don ya samu nutsuwa. Bayan an idar da sallar magariba Uncle Yahaya suka zo shi da Malam Alfa. Kallo ɗaya ya yi ma Jidda ya fahimci akwai sihiri a jikinta. Don in dai daga ita sai su Umma ne za ka ji ta lif. Da namiji ya shigo gidan za ta hau ihu da fizge-fizge. Addu'o'i ya ba da kafin safiya a san abin yi. Tun da aka ba ta ruwan addu'ar sai barci ya kwashe ta, bata kuma sanin inda kanta yake ba har asubahi. Yayin da su Umma suka kusan kwana a tsaye suna kai kukansu ga Allah. Washegari alhamdulillah jikin nata, dan da kanta ta yi alwala ta gabatar da sallah. Bayan ta idar ne Umma ta bata Ƙur'an, babu musu ta amsa tana karatu. Har wajen awa 1 kafin ta ajiye ta hau yin azkar. Duk wannan abin da ke faruwa 'yan uwanta na zagaye da ita. Sai da ta kammala sannan ta gaida Umma, su Zara suka gaida ta, su ma suna rungume ta don jin daɗin ganin ta normal. Babu wanda ya yi mata magana akan matsalarta, sai ma ita ce ke cewa, "Wai Umma, ya aka yi na dawo gida ne?" Murmushi Umma ta yi tana kama hannunta, murya a tausashe ta ce, "Uncle ɗinki ne ya ɗauko ki, Jidda." Murmushi ta ɗan yi amma bata ce komai ba. Ana cikin haka suka ji sallamar. A take jikin Jidda ya fara rawa ta shiga matsawa baya. Uncle Yahaya ya ɗan yi murmushi kawai, cikin ƙarfin hali ya ce, "Haba Jiddodona, ni ne fa, ko baki gane ni ba?" "Na gane ka, Uncle." Ta yi maganar murya a raunane tana ci gaba da matsawa. "Kin ga, yi haƙuri, kar ki yi kuka, amma faɗa min tsoro na kike ji?" Fashewa ta yi da kuka jikinta na kuma Uncle, ka yi haƙuri, wallahi ba na son ganin maza, ko muryarsu ba na son ji. Ta ƙare magana cikin razananniyar tsawar da ta gigita su. Dole sai fita Uncle Yahaya ya yi, yana fita kuma ta fara daidaita. A hankali sai ta dawo normal, jikin Zara da ke kusa da ita ta faɗa tana kuka. Su ma su Zara kukan suke yi. A waje Uncle Yahaya da Umma suna magana ne akan ya kira Abba ya sanar masa halin da Jidda take.
Amma ya ce wai ƙarya take yi, don haka shi kuma ya faffaɗa masa magana akan wallahi ko da za su yi yaƙi, Jidda ba za ta koma gidan Alhaji Garba ba, dole ne ya sake ta ko yana so ko baya so. Kamin daidai uncle ɗinsu, wallahi a shirye nake da igiyar aurena ta tsinke akan komawar Jidda gidan can. A cikin sati 3 kacal an maida ta haka, ina ga nan gaba kuma. Ki kwantar da hankalinki Maman Nafisa, ni ma ina daidai da shi ai. Dan ya ce gobe zai dawo daga Lagos ɗin, Allah ya kawo shi lafiya. Cewar Umma a zafafe. Hargitsi. Dole ne mu kira wannan tsakani da suna hargitsi don kuwa komai ya rikice. Ga jikin Jidda da ya ƙi daɗi. Don ko da maganar Abba da ya dawo washegarin dawowarsa gidan Alhaji Garba ta ji, to za ta fara fizge-fizge da ƙara. Tsakanin Umma da Abba da Uncle Yahaya kuwa an yi baran-baran. Dan Abba ya je ya duba Alhaji Garba a asibiti, ya shirya masa ƙarya da gaskiya akan Jidda, yayin da Hajiya Deluwa ke tunzura shi a gefe. Umma da Uncle Yahaya sun dage sai Alhaji Garba ya saki Jidda. Alhaji Garba ya kafe akan wallahi ba zai taɓa sakinta ba. Abba ya dage sai Jidda ta koma don shi ma akwai nasa dalilin mai tada hankali. Lamari ya yi tsamari sosai. Yau kusan kwanaki 8 da fara badakalar amma babu wani sassauci. Hakan ne ya saka Uncle Yahaya shigar da Alhaji Garba kotu domin raba auren Jidda. Alhaji Garba ya samu sauƙi har ya koma gida, don haka gidansa aka kai masa sammaci. Sosai Hajiya Deluwa ke zubar masa tijara akan ya saki Jidda mana. Ai ba girmansa ba ne a ce ya shiga kotu akan wannan banzan maganar. A zafafe ya ce, ke Yohanasu, ni fa ba auren wannan yarinyar ba ne matsalata. Kuɗina da ubanta ya ci su ne matsalata. Kin san nawa ya amsa a wajena kuwa? To ₦50 miliyan ya amsa ya biya banki bashin da ya ci. Bisa ga wannan ne ya bani aurenta akan zai biya ni rabi nan da shekara 2. Ni kuma na ce na yafe masa rabi, don haka sai ya biya ni kuɗina zan sake ta. Wallahi Alhaji ban taɓa sanin kai mayen mata ba ne sai yau. Akan mace ka ɗauki wannan uwar dukiya ka bashi? To bara na faɗa maka. Rashin sakin ‘yarsa ba shi ne mafita ba, don dama can ba son ‘yar yake. Ko baka ga damuwarsa ma ta dawo ba a kullum, to ka sake ta, ni kuma zan baka dabarar da za ka yi kuɗinka su fito cikin sauƙi. A hannun Alhaji Zakari Yaro. Jim Alhaji Garba yayi yana kallon ta, sai kuma ya gyara zamansa yana faɗin, kamar kuma na yarda da shawararki. Ke na ma yarda, samo min takarda da alƙalami. Da hanzari Hajiya Deluwa ta je ta ɗauko masa, dandanan ya zana saki a takarda ya bata, ya ce ta ba ma direba ya kai ma Alhaji Zakari. Wannan shi ne sanadin rabuwar Alhaji Garba da Jidda. Su Umma na tsakar gida zazzaune. Zara da Walida na wanke-wanke, Umma na girki, yayin da Jidda ke kwance a kan tabarma ta yi shiru tana tunanin rayuwa da yadda al'amura suka sauya cikin wata 2 kacal. Sallamar Abba ce ta sanya ta miƙewa zumbur da gudu ta afka ɗaki. Ta je can ƙarshen gini ta ɓuya. Yanzun haka take, ko Uncle Yahaya ne ya shigo sai ta gudu ta ɓuya. Addu'o'in da Malam Alfa ke bata tana sha ya sa aka samu rangwame ta bar yawan ƙara. Amma idan namiji ya cika kusanto ta tana wannan fisge-fisgen har ma ta suma. Cikin hargowa Abba ya jefa ma Umma takardar sakin Jidda yana faɗin, hankalinki ya kwanta ya gana. Kin kashe ma Jidda aure, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, kin ji ko? Ita kuma daga yau don ubanta sai ta daina ma mutane haukan ƙarya. Kuma wallahi kin ji na rantse sai na zare hannuna da duk wani lamarin Jidda. Ta nemi wani uban ba ni ba. Cikin katse shi Umma ta ɗaga masa hannu, ya isa haka Alhaji, dama baka a lamarinsu. Don kuma ka fita yanzu ba zan ji komai ba. Amma ina mai tabbatar maka ko watan wata rana ka tuna wannan maganar taka. Sannan ka faɗa ma Alhaji Garba ina godiya matuƙa ni ya gana akan sakar min yarinya da ya yi. Kai kuma ka gane tubalin toka baya ƙarko. Duk abin da ba a gina shi domin Allah ba to baya ƙarko. Abin da kuma aka yi ma yarinya ta na bar wa Allah. Shi ne zai mata hisabi da ko ma wane ne. Umma na gama faɗa ta yi shigewarta ta bi Jidda, su kam su Walida dama tuni sun shige ai. Daga ɗaki suke jiyo abin da ke faruwa. Ƙwafa kawai Abba ya yi ba tare da ya iya cewa sai yake ji a ransa ba don Allah ya isar da mamansa ta yi masa akan ya gana ba, da wallahi yau ita ma saki 3 zai mata. To amma an riga da an saka masa kara da hakan. Duk wani masoyin Jidda ya taya ta farin ciki da wannan saki. Washegari da Anty Nafisa ta zo ita kam har da rawar da ta sha. Su Zara na taya ta. Jidda da Umma sai dariya suke musu. Tuni maganar sakin Jidda ya karaɗe dangi, kowa ya ji dalili sai ya taya ta murna da hakan, tare da nema wa Abba shiriya wajen Ubangiji.
A yanzun matsalar Jidda ta tsoron maza ce kawai matsalarsu. Don har yanzu ba ta shan inuwa ko da sautin muryar maza ne. Iya ƙoƙari kuma ana magani akan warware sihirin jikinta, amma lamarin ba a cewa komai sai son barka. Abba dai ko sisinsa babu balle tambayar yaya Jidda. Asali ma ya bar zuwa gidan gaba ɗaya, shi a dole fushi yake. Sannan ciwon Jidda ya ce ƙarya ne, ko kaɗan hakan baya damun Umma. Don a cewarta wannan matsalarsa ce. Alhamdulillah, jikin Jidda ya ɗan murmure daga ramar da ta yi, sai dai kullum tana gida ba ta fita ko'ina. Zuciyarta na son komawa makaranta, amma tana jin tsoron yadda za ta fita ta ci karo da abokan gabarta maza. A hankali kuma farin cikin gidansu ya dawo, sun koma tamkar da, sai ma ka ɗauka wani tashin hankali bai taɓa ziyartar su ba a kwanakin baya. Yanzu fatan su kawai Allah ya ba ma Jidda lafiya ta koma normal. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji. Yau ga Jidda ta gama idda, har wani ɗan walima su Zara da Anty Nafisa suka shirya na murnar Jidda ta rabu da alaƙaƙai. Umma dai dariya kawai suke bata. Uncle Yahaya har da taya ɓera ɓari kuwa shi da maman Sadiq. Mustapha, yanzu ya kake ganin za mu yi akan maganar wadda za ta ce musabaƙar nan ta Saudiyya? Tunda yanzu babu yarinyar nan. Ka ga fa wasu kwanaki ne kawai ya rage wanda ba za su gaza 22 ba. A koyaushe kuma za a iya buƙatar ganin ta ma. Wallahi malam, ni ma abun na damuna, shi yasa nake kuma takaicin rashin Jidda. Amma yanzu ina ga za mu samu wata ɗalibar mu kuma hora ta kawai. Eh to, shawararka ta yi sosai, Allah ya sa mu dace. Amin, Malam Mustapha da Sheikh Aliyu da ke zaune yana sauraron sa suka faɗa. Daga nan wani zancen suka ɗauko. Mafi yawa akan gudunmawar da Jidda ta ba mu makarantar ne na ciyo musabaƙoƙi kashi-kashi da ta yi. Shi dai Aliyu na zaune yana nazarin wani littafi yana sauraron su, amma ƙala bai tofa ba. Dan ba huruminsa ba ne ba, sai dai ƙoƙarin yarinyar ya burge shi kamar yadda su malam suke faɗa, duk da bai san ta ba. Yau su Zara duk suna makaranta. Ga shi Umma na son yin aike shago. Dauda kuma bai kai ga zuwa ba, rasa yadda za ta yi ta yi. Ta leƙa ko za ta sami yaro, amma layin fetal, yara duk suna makaranta. Dawowa ta yi ta kalli Jidda da ke ta hidimar ɗaura abincin rana. Jidda, ko da kanki za ki fita dai siyan yis ɗin nan ne? Kin ga na riga na fara kwaɓa fulawar alkubus ɗin nan, ki leƙa ko nan shagon Sama'ila ne. Idan kuma kin gamu da wani yaron sai ki ba shi ya sayo. To Umma, kawo na je ɗin. Jidda ta faɗa tana ɗauraye hannunta da ta taɓa gawayi. Tana gamawa ta karɓo ₦100 hannun Umma ta je. Ta ja hijab a igiya ta fita bayan ta ɗaura niƙaf tamkar yadda ta saba. Duk da tsoron da ke addabarta da tsumar da jikinta ya fara, haka ta ƙarasa shagon Sama'ila. Da ƙyar ta iya miƙa masa kuɗin tana faɗa masa abin da take so. Lokacin da ya miƙo mata, hannunsa ya ɗan taɓa nata kaɗan, sai kawai ta yi baya jiki na rawa. Bai ankara ba kawai ya ga ta zuba da gudu ta bar sa riƙe da yis. Mamaki da al'ajabi suka kama shi, don haka ya biyo ta yana ƙwala mata kira. Amma ina, gudu take iya ƙarfinta. Umma na gyara mata wutar sai kawai gani ta yi ta shigo a guje tana tambayar ta lafiya, amma bata saurare ta ba ta afka ɗaki. Umma na shirin binta Sama'ila mai shago ya rabka sallama daga soro. Wata razananniyar ƙara Jidda ta fasa tana toshe kunnenta. Tuni hankalin Umma ya tashi don ita ta shagala Jidda ta samu sauƙi sosai. Don ta daɗe ba ta yi irin wannan firgitar mai ƙarfi haka ba. Jikin Umma na rawa ta leƙa don ta ga wa ke sallama. Ganin Sama'ila sai take tambayarsa ko me ya faru da Jidda. Iya abin da ya sani ya sanar mata, sannan ya bata yis ɗin ya juya. Dole Umma ta kira Uncle Yahaya a waya, babu shiri ya baro kasuwa. Tsayawa ya suka taho da Malam Alfa. Tunda suka shigo gidan Malam Alfa ya ga halin da Jidda take, ya girgiza kai kawai. Yahaya, ina ga ya kamata mu kai Jidda wani waje. Baƙin aljanin da suka haɗa ta da shi yana da matuƙar naci, tunda mun yi namu ba a samu waraka ba. Ya kamata mu gwada wani wajen kuma nake ga. Malam, duk yadda ka ce haka za a yi, mu mun aminta da kai 100%. Kai uba ne a gare mu, ko ba ma kusa za ka iya zartar da komai a kan Jidda. Na gode da wannan karamcin. Yanzu ita mahaifiyar tata sai ta yi ƙoƙarin fidda mana ita zuwa mota. Da ƙyar Umma ta iya fidda Jidda, daga ƙarshe ma sai da taimakon Uncle Yahaya. Ai ko Jidda sanƙame musu ma ta yi a mota. Tafiya suka yi suka bar Umma a gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.